نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 192 a karatun da muke gabatarwa na littafin Al-Hujjatu fi Bayanul Mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 415, a ɗaya littafin kuma shafi na 408 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan aukuwan sihiri. Ya yi babi musamman saboda ya tabbatar mana cewa sihiri yana aukuwa, kuma ya kawo dalilai na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Ya fara kawo mana aya ta 102 ta Suratul Baqara. Ya ce, ƙala Allahu azza wa jalla, walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Mun yi bayani akan ita wannan aya. Ba shakka wannan ayar hujja ce mai girma wacce take tabbatar da aukuwan sihiri. To sai ya kawo kuma wasu ayoyi guda biyu. Aya ta 80 ta Suratu Yunusa, wanda yake bayani game da Annabi Musa alaihi salam. Falamma ja'a as-saharatu, lokacin da masihirta suka zo a zamanin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da masihirta suka zo, ƙala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke jefawa. Annabi Musa ya ce ku je, wato lokacin da aka yi taro a Masar a zamanin Annabi Musa tsakanin masihirta da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da waɗannan matsafa suka haɗu, Annabi Musa ya ce ku jefa abin da za ku jefa. To ya kawo wannan ayar saboda ya nuna mana cewar Allah ya tabbatar da sihiri yana aukuwa. To sai ya kawo kuma aya ta 116 ta Suratul A'raf. Falamma alqaw, lokacin da masihirta suka jefa abubuwan da za su jefa, saharu a'yunan nasi, wanda shine abin da aya ta tabbatar, ko da yake bai kawo ayan daga farko ba, ya kawo ƙarshen ayan kawai.
Amma farkon ayan abin da Allah ya ce falamma alqaw, lokacin da masihirta suka jefa abubuwan da za su jefa, saharu a'yunan nasi, sai suka sihirce idanun mutane, abin da Allah ya tabbatar da kansa. Wato lokacin da waɗannan matsafa suka jefa sanduna da igiyoyi na sihiri da suka yi, Allah ya ce sai suka sihirce idanun mutane. Kaga sihirin ya yi tasiri kenan. Sai Allah ya ce wastarhabuhum, kuma sun sawa mutane tsoro, shi mai ma'ana khawwafuhum, sun sawa mutane tsoro saboda mutane na gani an jefar da igiya, igiya ta zama cijiya, an jefar da sanda, sanda ta rikida. To kaga wannan abin zai sa mutane su ji tsoro. Shi sai ya kawo ƙarshen ayan, wanda shine babban abin da ma yake so ya kafa hujja da shi. Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azimin. Allah da kansa ya ce sun zo da wani sihiri mai girma. Ashe kaga Allah ya tabbatar akwai sihiri. Bayan hakan ma kuma Allah ya tabbatar sihirin akwai manya akwai ƙanana. Kaga Allah ya tabbatar mutanen Fir'auna waɗannan matsafa sun zo da wani babban sihiri. To wannan ba shakka idan mutum ya ce bai yarda akwai sihiri ba, waɗannan ayoyi na Alƙur'ani duk yana ƙareta su. Allah ya kare mu. Saboda Allah ya tabbatar babu ko shakka. Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azimin, kuma sun zo da wani sihiri mai girma. Kaga Allah ya tabbatar da sun zo da sihiri, kaga kenan sihirin ya auku. Bayan ma a wasu ayoyin na Alƙur'ani hatta Annabi Musa alaihi salam sai da gabansa ya faɗi, wanda Allah da kansa ya faɗa. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, wanda Annabi Musa a cikin ransa sai da ya ji tsoro, Allah Maɗaukaki yake ce mar kar ka ji tsoro. Amma shi kansa Annabi Musa sai da ya ji tsoro saboda me? Saboda sihirin da suka yi. Kaga sihirin ya tabbata kenan, in ba dan tabbatansa ba Annabi Musa ba zai ji tsoro ba. To ya waɗannan ayoyi ne kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da sihiri yana aukuwa. To sai kuma ya ce wa an Umara, an samu labari daga Sayyiduna Umar, game da Sayyiduna Umar wa Usmana da Sayyiduna Usman, wa Jundabi da Jundab, wa Aisha da Aisha, wa Hafsa da kuma Hafsa, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yardansa gare su. Kaga waɗannan duk manyan sahabban manzon Allah ne, sahabbai ne kuma manya, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Jundab, Aisha, Hafsa, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce annahum dukkansu amaru bi qatli sahiri, sun yi umarni a kashe matsafi. Sayyiduna Umar ya yi umarni a kashe matsafi mai sihiri, Sayyiduna Usman haka, Jundab haka nan, Aisha haka nan, Hafsa. Ko da yake bai kawo hujjoji a kai ba, illa dai kawai ya ba mu labari, amma ba shakka haka ne. Na ɗaya kamar Sayyidina Umar da ya kawo, wanda akwai hadisinsa yana ma cikin wannan babin, zai kawo magana da ta shafi Sayyidina Umar, hujjan da ta sa ya ce Sayyidina Umar ya yi umarni a kashe matsafi, ya kawo hadisin a wannan babin, za mu iso gare shi insha Allah. Na biyu, Sayyidina Usman fa da kuma Jundab, to su kuma hadisansu ya zo a haɗe. Idan aka ce Jundab ko ka ce Jundub ko ka yi madalun fatha ko domma, duk yana dacewa. Mutanen da suke da sunaye Jundub a cikin sahabban manzon Allah mutum 24 ne. So kaga kenan da ya kawo sunan mahaifin da za a fi ganewa, da za a fi ganewa. Babu shakka sahabban manzon Allah waɗanda suke da sunaye Jundub sun kai mutum 24. Za ka gani Ibn Hajar ya jera sunayensu a littafin Al'isaba, yana mujallar na farko shafi na 372. Wani Jundub ake magana a kai wanda ya yi umarni a kashe matsafi? Shine Jundub bin Abdullahi al-Azdi, sunansa ke na wannan sahabi, Allah ya ƙara masa yarda. To labarinsa da Sayyidina Usman yana haɗe, kamar yadda muka ce shi bai kawo bayanin yadda abin ya auku ba a wannan littafin, amma za mu yi magana game da sharhi don akwai labarai kamar kashi uku.
Da suka shafi Jundub bin Abdullahi al-Azdi, wanda Abu Usmanu Nahdi, wani daga cikin manyan tabi'ai, ya ba da labarinsa, ya ce inna sahiran kana yal'abu inda al-Walid bin Uqba al-Amir. Akwai wani gwamna a zamanin Sayyidina Usman. Wannan gwamna ana kiransa al-Walid bin Uqba, gwamna ne na yankin Iraq, gwamna ne na yankin Iraq. To sai ya zama shi wannan gwamnan a gabansa, a fadarsa, sai wani matsafi ya taho yana sihiri. Kana yal'abu, yana wasa. Idan aka ce matsafi yana wasa a gaban mai mulki, kaga jama'an gari za su haɗu ana ta kallo, ana sha'awa. Fakana ya akhudhu sayfahu, sai ya ɗauki takobinsa shi matsafin a gaban mutane. Fa yazbahu nafsahu, sai ya yanka wuyansa, dai yanka, wala ya durruhu, ya ta dadara wannan wukan a wuyarsa, amma wukan ba za ta kama shi ba. To shine Jundub, sahabin manzon Allah, yana Kufa a lokacin, yana Iraq. Faƙama Jundubin ila saifi, saboda haka sai shi Jundub bin Abdullahi al-Azdi ya ɗauki takobi, fadaraba unuqahu, sai ya filla wuyan matsafin a gaban mutane, a gaban sarkin kuma, a gaban wannan gwamna, gwamnan Sayyidina Usman. Fa akhadahu fa daraba unuqahu thumma qara'a. Da ya filla wuyan wannan matsafin sai ya karanta wannan aya ta 5, an aya ta 3 ta Suratul Anbiya, afata'atuna sihira wa antum tubsirun. Sai ya karanta wannan ayan. Kaga tambaya ce Allah yake, yanzu kuna yin sihiri da kiri-kiri, kuna gani ku yi sihiri? To lokacin sai ya ce, ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce, haddu sahiri barbatun bisaifi, haddin matsafi shine a sare shi da takobi. Sai karanta wannan hadisi. Kaga ya kawo aya, ya kawo hadisi. To wannan labarin sai yana Sunanu Tirmizi, yana Sunanu Dara Qutni. To amma dangana maganar ga Annabi shine bai inganta ba. Shi yasa da ka ga hadisin a Da'iful Jami', hadisi na 2198, da kuma Silsilatu Da'ifa, shine hadisi na 1446. Yana Da'ifu Tirmizi, Da'ifu Sunan Tirmizi, hadisin 244. Ba shakka hadisin ya inganta ainihi ta maganar Jundub bin Abdullahi al-Azdi. Kuma hatta al'imamu Tirmizi da kansa ya faɗa, in ka dubi Sunan Tirmizi, kuma ya nuna cewar maganar dai ta shi Jundub bin Abdullahi al-Azdi ne, amma bata isa ga manzon Allah ba. Ya faɗi wannan, ba shakka abin ya tabbata, babu ko shakka. Za ka gani a tarihin wannan sahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, a mujallar na 3, shafin 176. Wannan labari guda kenan, domin labarai kashi uku aka samu game da shi wannan sahabi. Na biyu ya zo ta labarin Abul Aswad Addu'ali. Ya ce Alwalid, har yanzu dai wannan gwamnan na Iraq zamanin Sayyidina Usman, ya zama a gabansa, domin idan aka samu shugaba na banza to bai damuwa da irin waɗannan abubuwa da suka shafi sihiri. To sai ya zama shi wannan gwamna a gabansa la'iba baina yadayhi sahirun, wani matsafi ya zo yana wasa, mutane sun haɗu ana kallo. To shi kuma a wannan labarin a yanda ya taho, fakana ya buribu ra'sar rajuli, a cikin taro mutane na kallo, wannan matsafin zai kawo mutum ya yanka shi, ya cire kan mutumin gaban mutane, mutane na gani, mutane na gani. Idan ya daka tsawa, fayartaddu ilaihi ra'suhu, sai kan ya koma ya haɗe mutumin ya tashi. Sai mutane suna cewa subhanallah, subhanallah. Kaga an ga abin mamaki, an kashe mutum an raya a gaban mutane. To shine shi Abul Aswad yake cewa wa ra'ahu rajulun min salihil muhajirin. Sai zama wannan sahabi Dama yana daga cikin mutanen ƙwarai na almuhajirai waɗanda kuma suka kasance suna Iraq a wannan lokaci. Falamma kana min algadi, da ya zo filin ya ga abin da yake aukuwa sai ya tafiya shi. Washe gari ishtamala ala saifihi fa dhahaba liyal'aba. Wannan masihircin ya sake zuwa gaban sarki a fada a fili, yana son zai wannan wasa, mutane sun haɗu. Fahtarata ar-rajul sayfahu, sai shi wannan sahabi da ya zo sai ya zare takobin matsafin. Kaga ba wai takobinsa shi kansa ba, da takobin matsafin ya zare, fataraba unuqahu, ya filla wuyansa. Abin da yasa ya sare shi da takobinsa saboda mutane su gane, inda takobin nashi yana da wata kariya da ya kare kansa. Sai ya sare wuyansa da takobin nashi, sai kan ya faɗi. Da kan ya faɗi a gaban mutane, to sai sahabin ya ce wa mutane, gwamnan na zaune, in kana sadiqan falyuhyi nafsahu, in gaskiya ne yana iya tayar da matattu, to bare ta da kansa, muna kallo a yanzu. Ana jira za a ga ya tashi a shiru, mutumin na ya tafi kenan. To gwamna shi kuma abin ya ba shi haushi, saboda an tozarta shi, an kunyata shi, a gabansa an yi hukunci. Don haka sai ya kama wannan sahabi sai ya sa shi a fursuna, ya sa aka kama shi aka kai shi prison. To da aka kai shi prison a nan Iraq, sai ganduroba da ke kulawa da fursunoni, sai da suka ji labari, don sun tambaye shi saboda ganin ibadar da yake a prison, kai wannan ba ma ganin mutanen ƙwarai irin waɗannan a fursuna, me ya kawo ka? An ga ga ibada yake ta yi, kamanninsa ma ba na mutanen maza ba ne. Fi masujinta, don me aka tsare ka? Sai ce kunji kunji, ba ku da labari, ai a gaban sarki ai wani matsafi ya zo yi kaza kaza. Sai gandaroban ya ce, a tastari wa anta haruba, za ka iya gudu in na baka dama? Sai ce kware kuwa zan iya gudu. Sai ce fakhruj, saboda haka ka tsallaka kawai kai tafiya ka, in an zo zan ce ka gudu. Ya ce la yas'aluni Allahu anka abadan, don in ban yadda in ban bari ka gudu ba sai Allah ya tambaye ni akan ka a kiyama. Kuma gaskiya ya faɗa, Allah zai tambaye ni game da kai, na taimaka ma zalunci, na tsare mai gaskiya, ba zai yiwu ba, saboda haka ka gudu abinka. To sai ya gudu. Da ya samu ya fita wannan sahabin, faqadimal Madina, sai ya iso Madina. Da ya iso Madina sai ya zo wajen Sayyidina Usman, da shine shugaban ƙasa gaba ɗaya. Da ya zo ya samu Sayyidina Usman sai ya ba shi labari, ya ce kaji kaji abin da ya faru da ni a Iraq, kuma gwamnanka Alwalid ya sa ni a fursuna, gandaroba ya taimaka min na gudu. Shine Sayyidina Usman ya rubuta wasiƙa ya aika ma gwamnan, la sabila laka alaihi, baka da ikon taɓa wannan mutumin, sahabin manzon Allah ne, fa kuffa anhu, maza ka tsare kanka, kar ka yadda ka tozarta shi. Sai na Usman, ashe kaga kenan sai na Usman ya tabbatar da wannan hukunci, saboda sai na Usman ai kaga tunda ya ce ya ji labarin tunda wannan mutumin ya kashe matsafi ba tare da an nemi tubansa ba, ya kashe shi, kuma sai na Usman an zo an ba shi labari, sai na Usman bai nuna laifin mutumin ba. To wannan shi ya nuna me? Ya nuna cewa sai na Usman ya tabbatar hakan da aka yi ba laifi ba ne. Wannan zaka gani a Kitabul Isaba na Ibn Hajar, yana mujallar na 3 shafin 195. Kaga labari biyu kenan. Sai labari na uku game da shi wannan sahabi da Jundub bin Abdullahi al-Azdi, ya ce ja a sahirun min Babila. Wannan matsafin asali ya fito daga tushen sihirin duniya, shine Babila, wannan birni da yake ƙasar Iraq, wanda Allah ya saukar da mala'iku musamman don su karantar da sihiri. To daga wannan garin matsafin ya zo, kaga kenan ya ƙware ma sihiri, kuma dama a ƙasar Iraq ne. Da ya taho, fa akhadha yurin nasal ajiba, ya dinga ba wa mutane abubuwan mamaki. To daga cikin abubuwan mamaki da ya nuna wa mutane, yurihim hablan fil masjid, a masallaci A ƙofar masallaci, domin akan yi masallaci dama a fada. To filin fada gashi nan, sai a ɗaura igiya. Idan aka ɗaura igiya, mutane na kallo. Wa alaihi filin yamshi, sai su ga giwa ta zo ta hau kan igiyan tana tafiya. Giwa na tafiya a kan igiya, kai ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba. To kuma gashi mutane na gani, kaga wannan abin abu ne wanda ba a taba ganin irinsa ba. To wayuri yana nuna musu kuma abin da ya fi wannan ma, himaran yashtaddu, sai a ga wani jaki ya taho a guje, hatta ya ji a fayar fi famihi. Wannan jakin idan ya taho sai ya zama ƙarami, sai ya fada ta bakin giwan. Wa ya kharuju min duburihi, sai mutane na kallo jakin sai ya fita ta duburan wannan giwan. Duk wani abu kamar drama a fili, gashi na mutane na kallo. To wannan ma bai isa ba. Wa yadribu unuqa rajulin, ya yanka kan mutum, fa yaqa'u ra'suhu, mutane na kallo kan zai faɗi a ƙasa. Summa yaqulu lahu, sai ya ce ma kan qum, sai ya ce wa mutumin qum, ka tashi. Fa ya'udu hayyan, sai kan ya koma ya haɗe, mutumin ya miƙe yana da rai. Wannan kaga abubuwan ban tsoro ne, wannan zai kafurta mutane. To kuma ga sahabin manzon Allah yana da rai, ya ce a ba za a yi ba. Fara'a Jundub bin Ka'abin zalika, Jundub da ya ga haka, fa akhadha sayfan, ya ɗauki takobi, wa ata wan nasu mujtami'una ala sahiri. Ranan ya bari sai da mutane suka haɗu, wannan matsafi ya taho. Fadana minhu, yana matsowa yana matsowa har dai ya yi saitin wuyan matsafin. Wa darabahu, sai filla kanshi. Fa azra ra'sahu, sai ga kan matsafi a ƙasa gaban taro. Wa qala, sai ya ce wa mutane, ahyi nafsaka, to kai da kake raya matacce, ka raya kanka mu gani, in ji wannan sahabi. Kaga ai babu wa'azin da ya fi tasiri irin wannan, babu wa'azin da ya fi tasiri irin. Idan mutane ma suna ganin wani zai iya raya matacce, to wanda ya raya mataccen an kashe shi, ya raya kansa. Kaga babban abin misali kenan. Idan bai iya ba kuwa, to babu shakka aikin Allah ne, ashe sihiri ne. An ɓadda, wato an ɓadda basirar mutane ne kawai ake nuna musu abin da ba gaskiya ba ne. Fa'arada al-Walid bin Uktuba qatlahu. To a wannan riwayar aka ce shi gwamnan yayi nufin ma zai kashe wannan sahabi, falam yastati, yayi ƙoƙarin kashe shi amma bai iya ba. Wa habasahu, shine sai ya tsare shi. To wannan kaga labari kashe uku kenan. To in ka dubi Sunan Tirmizi, akwai riwayar hadisin wannan sahabi bi isnadihi wanda ya taho a babu ma ja'a fi haddis sahiri a Sunan Tirmizi. To sai al-Imamu Tirmizi da kansa da ya ruwaito hadisin sai ya ce wa sahihu an Jundub, abin da ya inganta game da wannan sahabi mawqufun, ba shakka ya faɗi wannan magana kuma abin ya auku. Amma cewar annabi ne ya faɗi wannan a matsayin hadisi, sai ce wannan ba bai inganta ba. To kuma sai ya ce wal amalu ala haza inda ba'd ahli ilmi. Saboda haka yasa tun daga sahabbai aka samu mutanen da ke da wannan fahimta. Ya ce min ashabin nabiyyi wa gairihim, tun daga sahabbai zuwa ga wasu malamai. Kuma wa huwa qawlu Malik bin Anas, wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Al-Imam Malik, menene hukunci? Ana kashe matsafi a take ba tare da annabi ya tuba ba. Inna ma yuqtalu sahiru idza kana ya'malu fi sihrihi ma yablughu bihi al-kufra. Illa dai al-Imam Shafi'i shine yake cewa ba za a kashe matsafi ba sai an dubi irin tsafin da yake aikatawa. Idan wannan tsafin ya kai a kafurta, to sai a kashe shi. Fa'iza amila amalan dunal kufuri, idan matsafi ya aikata wani tsafin da bai kai kafurci ba, falam nara alaihi qatlan. Al-Imamu Shafi ya ce mu a fahimtar mu bai kamata a kashe shi ba. Kaga al-Imamu Shafi yana gwada cewa sihiri kashi biyu ne, kuma zaka ga wannan ma a littafinsa Kitabul Ummi ya bayyana, ya ce sihiri kashi biyu ne. Akwai wanda babban sihiri ne wanda in mutum ya aikata yana kafurta, akwai ƙaramin sihiri wanda mutum baya kafurta saboda ya yi.
To idan ka dubi Fathul Majid, a littafin Fathul Majid, Muhammad bin Abdul Wahab ya yi babi musamman akan sihiri, kuma ya kawo labarin wannan sahabin a Fathul Majid. To sai ya kawo labarin Buraida, hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, wanda shi ma Ibn Hajar ya kawo labarin a Kitabul Isaba, yana mujallar na farko shafi na 377, cewa wato tun annabi yana da rai, saboda wannan abin da muke ba da labarin bayan rasuwar manzon Allah ne, bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, Umar, zamanin Sayyidina Usman, shine fa wannan abin ya auku. To tun annabi yana da rai, tun annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, akwai ranar da annabi yana tafiya tare da sahabbai, sai suka ji annabi yana faɗin kalma Jundub wa ma Jundubin, wane ne Jundub? Annabi yana ta cewa Jundub, wane ne Jundub? Hatta asbaha, ya dinga faɗin wannan kalma har gari ya waye. To sai sahabbai suka ce masa Sayyidina Abubakar, laqad lafaza bi kalimatayn wa ma nadri ma huma. Manzon Allah ya yi ta faɗin wasu kalmomi, ba mu san me yasa yake faɗa ba, don haka muna son ka tambaya mana, fas'alhu, ka tambaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sayyidina Abubakar sai ya tambayi manzon Allah, sai annabi ya ce na'am, Jundub daga cikin sahabbansa wani mutum ne Jundub, yadribu darbatan wahida, zai yi sara ɗaya, amma dalilin wannan saran da zai yi fa yakuna ummatan wahida wahdahu, zai zama al'umma, wato zai zama shi kadai tamfar al'umma saboda sara ɗaya da yayi. Wato ana misali da Annabi Ibrahim alaihi salam, inna Ibrahima kana umma. Kaga Annabi Ibrahim mutum ɗaya ne, amma halin safa kaman al'umma guda ne. Wato mutum guda ne amma halinsa ya fi na gayya. To shine annabi an nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbansa akwai wani mutum da ake kira Jundub. An nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ga ashe a cikin sahabbansa akwai mai hali irin Annabi Ibrahim, wanda ba shi da tsoron kowa banda Allah, kuma duk abin da za a yi zai tabbatar da tauhidi. Shine manzon Allah da ya ga wannan sahabi yake ta maimaita kalman wani Jundub kenan, yana ta faɗa, sahabbai ba sani ba, suka tambayi sana Abubakar. Shine sai na Abubakar ya tambayi manzon Allah. Akwai riwaya da ta zo, faƙala lahu alqawmu, jama'an suka tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, ma zala hadha qawluka munzu layla. Riwaya ta biyu kenan, su da kansu sahabbai sun tambayi manzon Allah, ba wai sayyidina Abubakar kawai ba. A riwaya ta farko an ce sun gaya masa sayyidina Abubakar ya tambaya musu annabi. A riwaya ta biyu fa su da kansu sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ma zala hadha qawluka munzu layla, tun jiya wannan kalma kake ta faɗa, me ya faru? Sai manzon Allah ya ce, yakunu fi ummati rajulun, za a samu mutum ɗaya a cikin al'ummata, yuqalu lahu Jundub, ana kiransa Jundub, ya duribu barbatan bisaifi, zai yi sara ɗaya da takobi, wannan saran da zai yi yufarriqu bainal haqqi wal batil, zai bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya nuna masa. To shine sahabbai suna riƙe da wannan labari. Shine sai wannan ya zo ta hadisin da shi Buraida bin Husayb al-Aslami yake ba da labari, ya ce to lokacin da sai na Usman ya zama shugaba, wali al-Walid bin Uqba al-Kufa, wallal Walid ibn Uqba al-Kufa, sai na Usman ya naɗa gwamna na yankin Iraq Kufa, shine al-Walid bin Uqba. Wannan gwamna fa ajlasa rajulan yusahhiru yurihim annahu yuhyi wa yumitu. Sai ga wannan gwamna ya nemi wani matsafi wanda yake wasa a gaban mutane. Wannan matsafin yana nuna ma duniya shi ma yana iya rayawa, yana iya kashewa. Fa zakara kissa, saboda haka sai ba da labarin Jundub fi qatlihi. Jundub bin Abdullahi al-Azdi yana zuwa ya filla kan wannan matsafin. Kaga sai abin da annabi ya faɗa tun daɗewa, sai ga abin ya tabbata.
To lokacin da abin ya auku, wannan labarin kenan da shi wato Burai da yake bayarwa, rafa'a amrahu ila Usman, sai gwamna ya ɗauki al'amari ya kai ga Sayyidina Usman. To Sayyidina Usman a wannan labarin sai ya ce, ashaharta saifan fil Islam, yanzu kai Jundub ka zare takobi har ka yi kisa, baka bi doka na hukuma ba, kuma alhali musulunci ya hana haka. Sai Sayyidina Usman ya ce, to laula ma sami'tu Rasulallah fika, in ba dan da kunne na na ji annabi ya faɗa game da kai ba. Kaga sai na Usman ma ya san mutumin, sai na Usman da kansa ya sani, yake cewa in ba dan da kunnuwa na na ji abin da sai na Usman ya faɗa ba, la darabtuka bi ajwad sayfil Madina, da kai ma sai na sare kanka saboda ka keta doka, saboda ka ɗauki hukunci a hannunka. Ka san bai kamata mutum ya ɗauki hukunci a hannunsa ba, idan ma an taka doka ne to sai ka kai ƙara ga hukuma. To wannan shine suna Usman yake cewa laifinka ne, amma tunda da kunnuwa na na ji annabi ya faɗa, magana ta ƙare. To kaga sai na Usman har yanzu ya tabbatar da wannan ba laifi ba ne kenan idan an kashe matsafi ba tare da an bi dokokin shari'a ba. To wannan labarin yana Takhriju Siyar A'lam Nubala, yana mujalla na 3 shafi na 526. So kaga a nan ko da yake shi mai littafin nan bai ba mu labarin Sayyidina Usman da Jundub ba, illa da ya ƙirga sunayensu, kaga mun fahimci ta inda labarin su ya fito. To sai ya ce Aisha da Hafsa. Aisha da Hafsa, me ya labarin su? Kaga na huɗu kenan Hafsa. To Hafsa akwai labarin da Muhammad bin Abdurrahman ibn Sa'ad bin Zurara ya bayar game da ita, annahu balagahu anna Hafsa, wanda labarin yana cikin Muwadda, yana cikin Muwadda littafin al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. Wato Hafsa matar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Hafsa bayan rasuwar manzon Allah, qatalat jariyatan laha, ita ma ta kashe wata baiwarta. Hafsa tana da baiwa, ta sa aka kashe baiwa a garin Madina. Me dalili? Saharat ha, saboda ita wannan baiwar ta yi ma Hafsa sihiri, ta yi sihiri ma Hafsa matar manzon Allah. Wa kanat qad dabbaratha. Abin da ya faru shine akwai abin da shari'a ta halatta idan kana da bawa. Idan kana da bawa kana iya barin wasiya, idan na mutu ya samu yanci, idan na mutu wannan bawan ya samu yanci. Wannan shi ake kira almudabbar. To kaga kenan bawan ba zai samu yanci ba sai ka mutu. To abin da ya faru, ita Hafsa tana da baiwa, dabbarat ha, ta yi mata wannan alkawarin, in na mutu kin samu yanci. To sai baiwa ta ce, a to bari ta yi hanyar da Hafsa za ta mutu don ta samu yanci. Kaga sai ta kulla sihiri. Da ta yi sihiri ma Hafsa, asirin ta yi tonu. Fa amarat biha, sai Hafsa ta yi umarni, fa qutilat, sai aka kashe ta. Wannan zaka gani a littafin Muwatta na al-Imam Malik, kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da wannan a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 5 shafi na 57. Yace a littafin Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim, sahha an Hafsa radiyallahu anha, labari ya inganta Hafsa matar manzon Allah, annaha qatalat mudabbara saharatha, ta kashe wata baiwar da ta yi mata alkawarin yanci a bayan mutuwa. Wannan baiwar ta yi mata sihiri, ta yi mata sihiri, saboda haka Hafsa sai ta sa aka kashe ta. Wannan ma a zamanin Sayyidina Usman ne. Duk waɗannan sun auku ne a zamanin Sayyidina Usman. To kuma akwai riwayar da aka samu ma na Aisha, kuma wannan labarin baya ga cewar yana Muwaɗɗa, za ka gan shi a Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, yana mujalla na 10 shafin 180, ya zo ya kawo shi ta labarin Abdullahi bin Umar, anna jariyatan li Hafsa saharata wa i'tarafat bidhalika. Hafsa ta kira ita wannan baiwa, Da ta kira ta, sai baiwa ta yi ikirari, ta tabbatar da cewa ba shakka ta yi sihiri. Kaga ta yi ikirari kenan. To idan aka ce mutum ya yi ikirari, magana ta ƙare, ba a neman shaida. Wannan ya tabbata babu shakka ta hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ba da labari. To abin ya faru zamanin Sayyiduna Usman. Don haka za ka gani, tunda mun ce yana cikin littafin Muwaɗɗa, za ka gani a Kitabul Istizkar na Ibn Abdulbarri da yake sharhi game da Muwaɗɗa, yana juz'i na 25, shafi na 237, hadisin Abdullahi bin Umar: inna jariyatan li Hafsa saharata wa i'tarafat bidhalika fa amarat biha. Hafsa tana da wani ɗan ɗan uwanta da ake kira Abdurrahman bin Zaidi bin al-Khattabi. Kasan akwai wan Sayyiduna Umar da ake kira Zaidu bin al-Khattabi, ya riga Sayyidina Umar musulunta, babban sahabi ne, ya riga Sayyidina Umar. To shi wannan Zaidu bin al-Khattabi yana da yaro, sunan shi Abdurrahman. Hafsa sai ta yi umarni ga wannan yaron, faƙatalaha, sai ya kashe ita wannan baiwar, kuma a garin Madina. Kuma gashi a garin Madina akwai shugaban ƙasa, shine Sayyidina Usman. Fa ankara zalika alaiha. Sayyidina Usman labari ya iso mar, Hafsa ta sa an kashe wani. Sayyidina Usman sai ya nuna bai ji daɗi ba. Yaya za a ɗauki doka a hannu? Yaya za a yi kisa bayan akwai hukuma? Shine Abdullahi bin Umar, ƙanin Hafsan kenan, yake ce ma Sayyiduna Usman, ya ce: ma tunkiru ala ummil mu'minin, me za ka iya kyamatarwa ga matar manzon Allah? Matar manzon Allah ta yi hukunci, ka je ka ce wannan hukuncin har kana kyamar wani abu a kai? Shi Abdullahi bin Umar yake gaya masa na Usman, ya ce min imra'atin, me laifinta? Mace ce sahara ta yi mata sihiri, an kira ita wannan matar, wa tarafat, ta yi ikirari gaskiya ne. Tunda ta yi ikirari gaskiya ne, sai ta sa aka kashe ta. Yanzu kai kana da hurumin da za ka nuna abin da matar manzon Allah ta yi ba daidai ba ne? Shi ne sai aka ce fasakata Usman, sai na Usman ya yi shiru. Kaga yana gwada cewa sai na Usman ya gamsu, babu shakka wannan hukuncin ya inganta. In ba don haka ba zai shiru ba. To kuma akwai labarin da Amra bintu Abdurrahman ta bayar game da Aisha. Ayin ka lura a nan ya kawo sunayen matan Annabi biyu ne, da Aisha da Hafsa. So kaga mun samu na Hafsa, wanda shi ma ya auku ne a zamanin Sayyidina Usman. Shi ma hadisin sa yana Muwatta, yana Kitabul Musannafat. To sai labarin Aisha wanda Amra bintu Abdurrahman, ita Amra bintu Abdurrahman babanta sahabi ne, kakanta ma sahabi ne, amma ita ba sahabiya ba ce. Sai ya zama babbar malamanta ita ce Aisha. Ta makalewa Aisha ta yi karatu, don haka tana cikin malamai tabi'ai. Amra bintu Abdurrahman, Allah ya mata rahama. To ita ta ba da labarin nan, annaha a'taqat jariyatan laha ala duburin minha. Abin da ya faru da Hafsa shi ya faru da Aisha. Ita ma Aisha tana da baiwa. Ita wannan baiwan sai Aisha ta ce, idan na mutu kin sami yanci. Ai abin da ya faru da Hafsa kenan. Summa inna Aisha maridat, sai Aisha ta kamu da rashin lafiya. Ba da zalika, masha Allah, ta daɗe tana ta jinya, ai wannan magani, ai wannan magani, ana ta magani, ciwo ya ƙi warkewa. Ana nan fadakala alaiha sanadin, sai ga wani ɗan bori mutumin Indiya, kafiri ne, sai ga shi ya nemi ganin Aisha, sai ya shigo gidan. Da ya zo sai ya samu Aisha, sai ya ce mata, innaki matbuba, an miki sihiri. Ɗan bori ne wanda Ibn Taymiyya ya yi magana a kai, yana Majmu'u Fatawa, mujalla na 11, shafin 493, wanda bori da ka gani yana da asali ne daga yankin Indiya, wanda Ibn Taymiyya yake bayani a kai. Yana cewa wa hiya shayatinuhum tatakallamu ala alsinatihim inda gaibata uqulihim.
Idan aka zo ana kiɗa da bushe-bushe, to aljani sai ya hau kan mutum. Wani haka wanda in ka lura haka 'yan bori suke yi. To aljanin nan idan ya hau kan mutum, ya takallamu aljinniyu ala lisanil masru'i, sai aljani ya dinga magana da harshen wanda kenan borin ya kama shi. Aljani sai ya dinga magana. To abin da ya faru, kaga wannan abin yana da asali, ya daɗe, wanda tun da kaga muna labarin ma Aisha ne, abin ya faru tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce walahum mushabahuna fil hindi min ubadil asnami. Asali bori asali an sami shi ne daga matsafa masu bautan gumaka, kuma daga yankin Indiya. Sai ya ce wa mushabihuna bil maghrib, daga nan aka samu waɗanda suke kwaikwayon su a yankin Afirka. Kaga kenan wanda shine ya shigo har ta yankunan mu na ƙasashen nan. Fa idza kana li ba'd an-nasi masru'un aw nahwuhu a'tahum shay'an fayaji'una. Idan aka samu wani wanda ya samu matsala na iska, to sai a kira 'yan bori, za a ba su kuɗi, za su zo su yi ta kiɗa ana bushe-bushe biddufi wal malahi, shikenan sai aljani ya dinga magana a harshensa. Da yadda dai kaga 'yan bori suna yi, abin da ya faru kenan. To sai ya zama wani ne ba Indiya ya taho ya samu Aisha lokacin yake gaya mata, in nake matbuba, an miki sihiri. Fakala, sai ta ce, man tabbani, waye min sihiri? Sai ya ce, imra'atun min na'atiha kaza wa kaza, wata mata ce ga siffanta siffanta kaza da kaza, wa fi hijriha sabiyyun qad bala, yanzu haka tana riƙe da jinjiri kuma yayi fitsari a cinyanta. Saboda haka sai ya fita. Kaga dai masihirci ne. To ita Aisha ba wai ta yi amfani da wannan magana ne ta matsafi da sauransu wanda ya faɗa ba. Faƙalat Aisha, Amra ta ce, sai Aisha ta ce, ud'uli fulana, tunda wannan mutumin siffofin da ya faɗa sun dace da ita wannan baiwan na Aisha. Sai Aisha ta ce, ku kira min wance. Lijariyatin laha taqdimuha, dama ita wannan baiwar ita ke hidima ga Aisha, Allah ya kara mata yarda, shi yasa ta yi mata alkawarin yanci. To an je nemo ita wannan baiwa, fa wajaduha fi baiti jiranin laha, sai aka same ta a gidajen makwabta, a gida daga cikin gidajen makwabta. Kuma da aka same ta din, yanda wannan dan borin ya gaya wa Aisha abin da ya faru kenan. Fi hijriha sabiyyun, tana riƙe da jinjiri, kad bala, ya mata fitsari. Fa qala, sai aka ce Aisha na kiranki, wato abin nan, Aisha na kiranki. Sai ta ce, hatta aksila baula sabi, bari in wanke fitsarin da yaro ya min. Fa gasalatu, sai ta wanke, thumma ja'a, sai ta zo ta samu Aisha. Da ta zo sai Aisha ta ce mata, sahartini, shin da gaske kin yi min sihiri? Kala, sai ta ce na'am. Kaga magana ta ƙare. So ba maganan ma wai ko matsafi ko ɗan bori ya faɗi magana ba, da zaran kayi ikirari an gama. Ai ba wai an ɗauki magana da wancan kafirin ya faɗa ba ne. Aisha tambayanta ta yi, kin yi min sihiri? Qalat na'am, ta ce na yi. Faƙala, sai Aisha ta ce, lima, don me zaki min sihiri? Ƙala, sai ta ce, ahabbtul itka, saboda ina son yanci, ina son in samu yanci, ke kuma kin ce sai kin rasu kafin nan zan samu yanci. Kaga kenan shi yasa ta yi ma Aisha sihiri don Aisha ta mutu ita kuma ta samu yanci. Shi yasa Aisha take ta rashin lafiya, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai Aisha ta ce, ahabbtul itqa, wato kina son ki samu yanci, saboda haka zaki sababin kisa na. Sai Aisha ta ce, fa wallahi la tu'taqinna abadan, in dai zaki sami yanci ne ta hannuna, to wallahi na rantse da Allah baki samun yanci, tunda har zaki sihiri kuma ki yi min saboda ni ki kashe ni saboda dai ki samu yanci, to kin ga ba zan baki ba. Fa amara Aisha Ibnu akhiha, sai Aisha ta kira dan dan uwanta an yabi a hamin al-arabi, ta ce ka je ka sai da ita wannan baiwar a kasuwa. Kuma Aisha ta ce in za ka sai da baiwar, ka sai da ita ga ƙauyawa, Ka san ba ƙauye in ya sa ka aiki, to don bawan da ke birni ai ɗan gata ne. Shine Aisha ta ce in ma za ka sai da ita wannan baiwar, kar ka sai da ita ga ɗan birni, ka sai da ita ga baƙauye, saboda baƙauye zai gana mata azaba. Mimman yusi'u milkatiha. Aisha ta ce wanda zai nuna mata mugun hali ta wajen zama da ita, saboda Aisha bayanta suna da yanci. In ba ma an faɗa maka wani ba ka iya sanin cewa wannan baiwa ce, saboda daɗin rayuwar da suke ji tare da matar manzon Allah. Sannan sai Aisha ta ce to idan ka sai da ita wannan kuɗin, ibta'ali bi samaniha raqaba, ka saya min wata baiwa a kasuwa. In ka saya min baiwar musulma, hatta utiqaha, ka zo min da ita, zan yantar da ita. Ita wannan baiwar zan yantar da ita a yanzu, ba maganan alkawarin sai ta rasu ba. Kaga kenan Aisha wancan alkawarin na yantar wanda ba ta fasa shi ba, amma wanda aka ce za a yantan ba ita aka yanta ba, wata ce aka yi. To Amra ta ce magana ta ƙare, an rabu da ita wannan baiwa. Kaga a wannan riwayar Aisha ba ta sa a kashe ta ba, ai Aisha ta sa an sayar da ita ne, an sayar da ita. To Aisha sai ya zamanto tana nan, falabisat Aisha masha Allahu azza wa jalla min zamani. Duk da haka ta samu tsawon lokaci jinyar da take ta fama ta ba waraka, sauƙi ya ki zuwa. Ana nan summa innaha ra'at fi naumi, sai ta yi mafarki. Da ta yi mafarki a tasli min salasi abarin yamurru ba'daha fi ba'din. A mafarkin sai aka ce mata, ki sa a ɗebo miki ruwa daga wasu rijiyoyi guda uku waɗanda ruwansu yake haɗe ta ƙasa, wato rijiyoyi ne da suke kusa. Wasu rijiyoyi guda uku suna kusa da juna, ki sa a ɗebo miki ruwa daga waɗannan rijiyoyin guda uku. Idan an ɗebo miki sai ki yi wanka da wannan ruwan. Idan kika yi wanka fa innaki tashfina, za ki warke. Mafarki ne Aisha ta yi. To Amra ta ce fadakhala ala Aisha Ismail bin Abdurrahman bin Abi Bakrin. Sai ga wani jikan Sayyidina Abubakar ya shigo wajen Aisha, ɗan ƙaninta Abdurrahman, abin nan Muhammad, ta sa aka akwai wanta kai Abdurrahman wanda yake da ɗa wanda shine sunan shi Ismail. To ɗan wanta ya shigo, sai ta ce mar, zan sa ka wani aiki don ga mafarkin da na yi. Da shi da Abdurrahman bin Sa'ad bin Zurara wanda yake ba da labarin Aisha ɗin, wanda hadisin yana Muwaɗɗa, su biyu sun shigo wurinta. Fa zakarat lahum alladhi ra'at, sai ta ce musu na yi mafarki, kun ji kun ji ga mafarkin da na yi, saboda haka abin da nake so ku je ku bincika min ina za a samu rijiyoyi guda uku a garin nan wanda suke da wannan siffa. To waɗannan suna bincike ko sai aka samu waɗannan rijiyoyin suna Quba. Fantalaka ila Quba, suna zuwa Quba, fa wajada abaran salasan, suka samu rijiyoyi guda uku, ya muddu ba'daha ba'dan, wanda ruwan sashi na haɗuwa da na sashi. Fastaqaw min kulli bi'rin minha salasa shakhbin, ya zama sun ɗebo ruwa daga kowane rijiya guda ɗaya. Da aka ɗebo, hatta muli ashahbu min jami'ihinna, suka cika madaukin ruwa. Sun ɗiba daga rijiyoyi guda uku kamar yadda aka nuna ma Aisha a mafarki. Sun ma'atau bihi Aishata, sannan suka zo ma Aisha da wannan ruwan. Amra ta ce fagtasalat bihi, Aisha da ta yi wanka da ruwan, fa shufiyat, ranan Allah ya warkar da ita. To kaga da Allah ya tashi warkar da Aisha sai aka turo mata ta mafarki. Cikin ikon Allah sai ta samu sauƙin daga wannan ciwo. To shine Ibnu Abdul Barri, dan wannan zaka gan shi a Kitabul Istizkar, tunda hadisin yana littafin Muwatta. Ibnu Abdul Barri da yake ba da labari game da sihirin da aka yi ma Hafsa da kuma Aisha, Allah ya kara musu yarda, sai ce kaga waɗannan labarai suna tabbatar mana anna sihira haqqun, sihiri gaskiya ne, yana aukuwa. Ya ce waɗannan labarai suna tabbatar mana sihiri yana aukuwa, wa annahu yu'athiru fil ajsami, Yana tasiri a jikin mutum. Tunda an ce ma Aisha ta yi ta fama da rashin lafiya saboda sihiri, kaga ya gwada cewar ana iya jefa ma cuta ta hanyar sihiri. Wa idza kana haza, ya ce idan ko har za a iya cutar da mutum da sihiri, lam yu'man minhu zahabun nafsi, ba abin mamaki ba ne don an ce ma an kashe mutum ta hanyar sihiri. Sai ce kuma yana gwada maka cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu hanyoyi da yake tsinkayar da mutane game da gaibi, hatta hanyoyin da shari'a ba ta yarda da su ba. Kaga kenan matsafi yana iya samun ɗan wani ilimi game da gaibu, yana iya samun ilimi don kaga wannan ai ɗan bori ne ya zo yake gaya ma Aisha an mata sihiri, kuma Aisha da ta kira yarinyan ya zama ita wannan matar ta ba da labari ta tabbatar da wannan. Saboda haka yasa yake cewa innal gaiba tudraku minhu bi durubin min at-ta'limi. Ashe ilimin gaibi, sanin gaibu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsinkayar da wasu daga cikin bayinsa waɗanda ma ba ma musulmi ba. Saboda haka ta hanyar sihiri mutum yana iya samun wani abu na ilimin gaibi, amma wannan baya nuna cewar mutumin nan ya san ilimin gaibi. Shi yasa ba a cewa Allamul guyubu sai Allah. Allah shine masanin gaibu. Duk wanda kaga ya dan san wani abu abin da Allah ya ɓoye, to Allah ya san mar ne kaɗan, ba duka ba. Domin da a ce matsafi yana sanin abin da Allah ya ɓoye, babu shakka da ya san ranar mutuwar shi, amma kaga bai sani ba ai. Kuma babu makawa, kamar yadda kowa yake mutuwa, shi ma matsafi sai ya mutu. To ba shi kaɗai ba ne, akwai Qaisu bin Sa'ad bin Ubada. Qaisu bin Sa'ad bin Ubada, kaga shi wannan sahabi ne, babansa ma sahabi ne. Qaisu bin Sa'ad bin Ubada, saboda Sa'ad bin Ubada sahabi ne, Qaisu bin Sa'ad bin Ubada shi ma sahabi ne. To shi kuma yana gwamnan Misra, yana gwamnan Misra. Don Ibn Abdulbarr ya kawo misali da labarinsa. Yana gwamnan Misra sai ya zama fakana sirruhu yafshu, sai ya ga sirrinsa duk abin da ya yi a ɓoye sai a riƙa jin labari a cikin gari. Abin sai yana ba shi mamaki, yaya zai yi abu a ɓoye amma kuma wannan abin ya zama yana bayyana a cikin mutane. Fa shaqqa zalika alai wa qala, saboda haka sai yake tambayan makusantan shi, shi wannan gwamnan, sai ce ma haza, me kuke ganin dalilin da yasa wannan ke aukuwa? Sai aka ce to ai ake gaya ma shi wannan gwamna, kuma sahabin manzon Allah ne, inna hahuna rajulan sahiran, ce kai sahabi, ai a nan unguwar, a nan garin akwai wani riƙaƙƙen matsafi a Misra. Shi wannan matsafin yana sanin sirrin mutane, saboda haka sai ya dinga fallasa. Ibn Abdulbarr ya kawo misali da wannan, kaga sahabi manzon Allah ne kuma gwamna ne. To sai gwamnan ya ce a je a kira min shi. Da aka kawo wannan matsafin, fasa alahu, sai ya tambaye shi ya ce kana iya sanin abin da aka yi shi a ɓoye? Misali abin da aka rubuta shi a littafi, za ka iya sanin abin da yake rubuce a littafi? Kaga yana so ya gane gaskiya ne wannan matsafin shi yake fallasan al'amuransa. Sai matsafin ya ce inna la na'lamu ma fil kitabi, ya ce to mu ba ma iya sanin abin da ke cikin littafi hatta yuftaha, sai idan an buɗe bangon farko. In ji wannan matsafin, idan littafi yana rufe ba za mu sani ba, amma da zaran an buɗe bangon farko, fa'iza futiha, da an buɗe, alimna ma fihi, duk abin da ke littafin mun sani, saboda haka za mu iya ba da labari. Kaga kenan ya tabbatar shi matsafi ne, ya tabbatar yana sanin sirrin wannan sarkin. Saboda haka fa amara bihi Qaisun, sai Qaisu bin Sa'ad bin Ubada yayi umarni ya ce a filla kansa. Nan take aka kashe wannan matsafin. So kaga an samu dalilai waɗanda suka tabbatar an kashe matsafi a zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Sai abu na biyu. Abu na biyu shine hukuncin istitabatu sahir qabla qatlihi. Shin za a nemi tuban matsafi kafin a kashe shi ko a'a? Wanda daga nan za ka iya fahimta, don abin da ya sa ya kawo mana waɗannan bayanai, ai yana cewa in annahum amaru bi qatl sahiri. Kaga ba a ce an nemi tubansu ba, ana neman tubar matsafi kafin a kashe shi ko kuwa? Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa ya kawo bayanin a mujallar na 28 shafin 346 da kuma mujallar na 29 shafin 384. Ya ce kazalika qad qila fi qatl sahiri fa inna aksara ulama'i ala annahu yuqtal. Galibin malaman suna sun ce hukuncin kisa ne ga matsafi. To sai ba da misali da waɗannan sahabai da muka ƙirga sunayensu, ya ce wuya an Jundubin radiyallahu anhu mawqufan wa marfu'an. Lokacin da Jundub bin Abdullahi al-Azdi ya kashe matsafi a Kufa, sai ya ce inna hadda sahiri darbuhu bi saifi, haddi na matsafi shine a kashe shi da takobi. Nan da hadisin yana sunan Tirmizi. To sai Ibn Taymiyya ya ce kuma an samu daga Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Hafsa, an Umara wa Usman wa Hafsata wa Abdullah bin Umar wa gairihim min sahaba, sahabban annabi da yawa wanda suke cewa halal ne a kashe matsafi ba tare da an nemi tubansa ba. Faƙala ba'dul ulama li ajli kufri. Me yasa aka ce halal ne a kashe matsafi ba tare da an nemi tuban shi ba? Saboda ya riga ya kafurta, kamar da ayar Alkur'ani ta nuna. Wasu kuma suna cewa ba dan kafircin shi ba ne, Li'ajlil fasadi fil ardi, saboda barnar da yake a doron ƙasa. Lakin da jumhuru haula ya rauna qatlahu haddan. Galibin malaman suna tabbatar da kisan matsafi yana tabbata ne a matsayin haddi. To za ka gani a littafan sunna da dama, babu shakka cewa la yustatabu, ba a neman tuban matsafi kafin a kashe shi. Wanda ita ce fahimtar al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, kuma ita ce riwaya ta al'imamu Ahmad bin Hanbal da kuma riwaya ta al'imamu Shafi'i. Akwai littafin da ake kiransa As-Sihiru Ahkamuhu Alwiqaya Minhu, yana shafi na 143. Malamin yake cewa wa hazar ra'ayu, cewa za a kashe matsafi ba tare da an nemi tuban shi ba, huwa sabitu an jam'in min sahaba, shine abin da ya tabbata daga sahabban manzon Allah masu yawa, wa tabi'ina da kuma tabi'ai. Falam yaqul an falam yunqal an ahadin minhum annahu istataba sahiran. Ba a taɓa samun labari cewar wani sahabi ya nemi tuban matsafi kafin a kashe shi ba, ba a taɓa samu ba. Kuma daga cikin sahabban waɗanda suke da wannan fahimtar akwai Sayyiduna Umar wa Usman wa Abdullah bin Umar wa Hafsa Ummul Mu'minin wa Abu Musa al-Ash'ari da Qais bin Sa'ad bin Ubada, gwamnan Misra wanda muka ba da labarin shi. In ka dawo ga tabi'ai fa, akwai Salim bin Abdullah bin Umar, akwai Umar bin Abdulaziz, akwai Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab, wanda shine ya kashe ita wannan matar da ta yi wa Hafsa sihiri. Sannan akwai Khalid bin Muhajir, akwai Jundub bin Abdullah al-Azdi, akwai Jundub bin Ka'abin. Kaga masu suna Jundub cikin sahabbai mutum biyu. Sannan in ka dawo ga tabi'ai fa da atba'u tabi'in, akwai Abu Thawrin, akwai Ishaq bin Rahawayh, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai al-Imam Shafi'i fi ahdi qawlaihi, akwai al-Imam Tawus, akwai Ubaidullah bin Umair, akwai Abdul Aziz bin Salama al-Majishun. Kuma wannan ita ce fahimtar mazhabar al-Imam Abu Hanifa. To babu shakka kaga galibin malaman sunna wannan ita ce fahimtar su. Don haka in ka dubi Sharhul Aqidati Tahawiyya, littafin Ibn Abil Izz al-Hanafi, yana mujallar nabi shafi na 760, ya ce jumhurul ulama, mafi yawan malamai, yujibu na qatlar sahiri, suna wajabta kisan matsafi, kama huwa mazhabu Abi Hanifa wa Malikin wa Ahmad fil mansusi anhu, wa hadha huwa al-ma'thur an sahaba. Wannan ita ce fahimtar da aka samu daga sahabbai, ka Umar wa ibnihi, kamar Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi bin Umar, wa Usman da Sayyidina Usman, wa gairihim da wasu. Thumma ikhtalafa haula'i hal yustatabu am la, shin za a nemi tuban matsafi ko ba za a nema ba? To ba a taɓa samun wata hujja da ta nuna waɗannan sahabbai sun nemi tuban matsafi kafin a kashe shi ba, ba a taɓa samu ba. Haka in ka dubi Fathul Bari, Ibn Hajar shi ma ya tabbatar da ya kawo waɗannan dalilai, wanda yana mujallar na 10 shafi na 224, ya ce wa an Malikin as-sahiru kafirun yuqtalu bis-sihri wala yustatabu. Al-Imam Malik ya ce matsafi kafiri ne, ana kashe shi idan har ya tabbata ya yi sihiri, ba za a nemi tuban shi ba, in ji al-Imam Malik. Bal ya tahattamu qatluhu, kisan sama dole ne, in ji al-Imam Malik. Sai ce ka zindi, kamar munafiki. Idan aka samu mutum mai munafincin aƙida, kaga magana kisansa babu sassauci. Sai ce Alƙadi Iyad shi ma ya tabbatar haka, ya ce wa bi ƙauli Malikin ƙala Ahmadu. Kuma irin wannan fahimtar ta al-Imamu Malik ita ce fahimtar al-Imamu Ahmad bin Hanbal wa jama'atu min sahaba wa tabi'in. Wannan ita ce hujjar jama'a da yawa daga cikin sahabban manzon Allah da kuma tabi'ai. To haka Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar 9 shafi na 36, Muna magana akan hal yustatabu sahiru, shin za a nemi tuban matsafi kafin a kashe shi ko ba za a nemi tuba ba? Sai ce riwaya biyu ce aka samu. Wannan shine inda aka samu saɓani a tsakanin malaman sunna, an samu saɓanin fahimta, shin kafin a kashe matsafi za a nemi tubansa ko ba za a nemi tuba ba? Na ɗaya, la yustatabu, matakin farko shine ba za a nemi tubansa ba. Wa huwa zahiru ma nuqila ani sahaba, kuma duk labarin sahabbai da muka karanta da waɗanda babu mu karanta ba, ba labarin da zaka ga an ce wani sahabi ya nemi matsafi ya tuba kafin ya kashe shi. Fa innahu lam yunqal an ahadin minhum annahu istataba sahiran. Wannan bayanin Ibnu Qudama kenan a littafin Al-Mughni, ya ce ba a taɓa samun labari daga wani sahabin manzon Allah wanda ya nemi tuban matsafi kafin a kashe shi ba. Wa fil hadisi allazi rawahu Hisham bin Urwa an abihi an Aisha, akwai hadisin da aka samu daga Aisha, anna sahirata sa'alat ashaban nabi, akwai wata matsafiya da ta tambayi sahabban Annabi Muhammad. Wata mace mai sihiri ta tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hum mutawafirun, a lokacin sahabbai suna da yawa, suna da rai. Wannan matar matsafiya ce. Hallaha min tauba, shin tana iya tuba? Fama aftaha ahadun, babu wani sahabi da ya amsa wannan tambayar gare ta, babu shi. Kuma Aisha take ba da labarin, shine Ibnu Qudama ya kawo, matsafiya ce take cewa za ta iya tuba, babu wani sahabi da ya ce za ki iya. Sai ya ce li'anna sihira ma'anan fi qalbihi, saboda shi tsafi wani tasiri yake a zuciya, la ya zulu bi taubati, dan matsafi ya tuba wannan tsafin da ke zuciyarsa ba zai goge ba. Fa yushbihu man lam yatub, saboda haka sai zama kamar mutum ne bai tuba ba. Shi yasa sahabbai ba su amsa wannan tambayar gare ta ba. To wannan riwaya guda kenan. Don haka yasa duk sahabbai babu wani sahabi wanda ya nemi tubar mutumin da ya yi sihiri kafin ya kashe shi, kamar yadda muka karanta a waɗancan labaran. To sai Ibnu Qudama ya ce wannan riwaya ta farko kenan akan cewar ba a karɓan tuba na mai sihiri kafin a kashe shi. Kuma ba shakka wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah. To sai ya ce fahimta ta biyu yustatabu. Fahimta ta biyu ita ce za a nemi tuban matsafi. Kaga fahimta ta farko ba za a nemi tuba ba. Kuma gaskiya wannan ita ce fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta, wanda duk malaman sunna sun tabbatar babu wani sahabi wanda ya taɓa neman tuban matsafi kafin a kashe shi. To amma fahimta ta biyu game da malaman sunna dangane da mutumin da ya yi tsafi ita ce yustatabu, za a nemi tubansa kafin a kashe shi. Za a nemi tubansa kafin a kashe shi, musamman saboda tsafi ba iri ɗaya ba ne, kamar da Alimamu Shafi'i ya faɗa, tsafi iri-iri ne. Akwai wanda ana kafurta a dalilinsa, akwai tsafin da kuma ba a kafurta, walawala ce kawai za a yi wa mutum wanda bai kai ga sihiri ba, bai kai ga kafurta ba. To don haka kafin mutum a kashe shi saboda tsafi, yustatabu, za a nemi tubansa. Fa in taba qubilat tawbatu, idan ya tuba za a karɓi tuban. Me yasa? Li'annahu laysa bi a'zama min ash-shirki. Sai malaman sunna suka ce ai idan ana maganar tsafi, da tsafi da shirka wanne yafi girma? Ai shirka ta fi tsafi girma. To tun da shirka ta fi tsafi girma, sai malaman sunna suka ce wal mushriku yustatabu, shi kuwa mushriki, mutumin da ya shirka, ana neman tubansa kafin a kashe shi. Kaga kenan mutumin da ya sihiri ai laifinsa bai kai na shirka ba, ya kamata shi ma a nemi tubansa. To saboda haka sai ya ce wa ma'arifatuhu sihira la tamna'u qabula taubatihi. Dan matsafi ya iya tsafi, dan zuciyarsa akwai ilimin tsafi, Wannan baya hana a karɓi tubansa. Fa in taba qubilat tawbatuhu, matuƙar mutum ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Me yasa? Sai ake cewa fa inna Allah ta'ala qabila taubata saharati fir'aun. Na ɗaya, in ka dubi alqur'ani, Allah ya ba mu labarin matsafa a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Kaga kenan inda a ce ba za a karɓi tuban matsafi ba, lokacin da suka jefa sandunansu da igiyoyi suka zama macizai, Annabi Musa ya jefa sandarsa ta haɗe duka nasu sihirin da suka yi. Me ya faru? Sai suka faɗi suka yi sujuda gaban jama'a, suka yi sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me suka ce? Amanna bi rabbil alamin, mun yadda da Allah mahaliccin talikai, rabbi Musa wa Harun. Ashe kaga matsafa a zamanin Fir'auna sun musulunta, sun tuba, kuma Allah ya karɓi tubansu. To don me za a ce a yanzu ba za a karɓi tuban matsafi ba? Wannan ita ce fahimta ta biyu ta malaman sunna. Tunda Allah ya karɓi tuban matsafa zamanin Fir'aun, bayan ma an karɓi tubansu, ja'alahum min awliya'ihi fi sa'atin, a nan take a wannan taron Allah ya mai da waɗannan matsafan suka zama waliyan Allah. Nan take a wannan filin sun zama waliyan Allah. Wali anna sahira law kana kafiran fa aslama. Malamai suka ce kuma matsafi inda a ce kafiri ne a da, sai ya zo ya ce ya musulunta, sahha islamuhu, musuluntarsa ta inganta, wa taubatu, hakan tubarsa ta inganta. Fa idza sahhat taubatu, idan kuwa tuba ta inganta, sahhat min ahadihima. Kaga kenan yana gwada cewa da kafirci da shirka ba da kuma sihiri, duk wanda mutum ya aikata idan dai ya tuba, Allah madaukake yana goge mar laifi. Sai ya ce wali annal kufra wal qatl innama huwa bi amalihi bis sihiri. Me yasa aka hukunta kisa ga matsafi? Saboda aikin da yayi, la bi ilmihi, ba ilimin da yake da shi ba ne. Ba wai ana kashe matsafi saboda ilimin tsafin da yake da shi ba ne, saboda aikin tsafin da ya aikata ne. Bi dalili as-sahiri idza aslama, idan matsafi ya musulunta an gama. Wal amal bihi yumkin tauba minhu, wa kadhalika i'tiqadu ma yakfur bi i'tiqadihi yumkin taubatu minhu. Saboda haka dan an ce matsafi yana da ilimin tsafi a zuciyarsa, wannan baya hana karɓi tubansa. Kamar mutum ne ya musulunta, ba a rasa ilimin kafirci a zuciyarsa, wannan ilimin kafircin baya hana shi a karɓi tubansa. To shine sai ya ce waɗannan riwayoyi guda biyu da aka samu suke tabbatar da ana iya karɓan tuba ga mutumin da ya yi sihiri, duk da cewar su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsu ba sa tambayar ma shin mutum ya tuba kafin ma a kashe shi, ba sa wannan tambaya. To kuma wannan ita ce fahimta mafi inganci, babu shakka. Sahabbai sun kashe matsafa ba tare da sun nemi tubansu ba saboda hujja ta zahiri. Amma a yanzu ba zai yiwu ka kashe matsafi ba, dole sai an nemi tubansa, saboda sai an nemi sanin ma sihirin nashi. Wannan fahimta ita ce mafi ƙarfi, don za ka gani a littafan sunna fahimtar al'imamun Nawawi wanda ya kawo a sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 14 shafin 345, ya ce amalu sihiri haramun, shi sihiri haramun ne babu shakka, wa huwa min al-kaba'ir bil ijma'. Duk malaman sunna sun ce sihiri yana daga cikin mafi girman zunubi. To amma shin qad yakunu kufran wa qad la yakunu kufran, ana neman tuban mutum ko ba a nema? Sai aka ce ana neman tuba. Saboda me? Saboda sihiri akwai wanda yake sa a kafurta, akwai sihirin da baya sa a kafurta, bal ma'asiyatun kabira, illa dai kawai zunubi ne babba. Fa in kana fihi qawlun aw fi'lun yaqtadi al-kufra kafara wa illa fala. Idan ya zama sihirin mutum akwai wasu sambatu da yake yi wanda a dalilin su yana iya kafurta, ko kuma akwai aikin da yake wanda a dalilin wannan aiki yana kafurta, to wannan shi ke sa a kashe mutum a dalilinsa. Ya ce wa illa fala. Amma idan Sihirin mutum bai kai ga akwai kafirci ba, wannan ba a hukunta kisa ga mutum. To kuma wannan zaka gani ta bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, yana mujallar na 7 shafin 209, ya ce al-Imam Malik ya ce as-sahiru kafirun yuqtalu bis-sihiri wala yustatabu. Wannan asali wanda ita ce fahimtar galibin malaman sunna, ba a neman tuban matsafi saboda aikin sahabban manzon Allah. La tuqbalu taubatuhu, kuma ko ya ce na tuba, in ji al-Imam Malik, matsafi in ya ce na tuba ba za a karɓi tubansa ba, bal ya tahattamu qatluhu, wajibi ne sai an kashe shi. Wannan ita ce fatawar manyan malaman farko. Idan matsafi ya ce na tuba ba za a karɓi tubansa ba, sai dai idan ya tuba kafin a nemi kisan shi, amma matuƙar a lokacin kisansa yake cewa ya tuba ba za a karɓa ba. Shine sai ya ce wal mas'alatu mabniyatun alal khilafi fi qabuli taubati zindiqi am la. Da matsafi da zindiq wanda shine munafikin aqida ya zama hukuncinsu yana zuwa iri ɗaya. To amma abin da malaman sunna suke tabbatarwa galibi suna cewa dole ne a yi aiki da neman tuban matsafi kafin a kashe shi. Kamar misali a Sheikh Abdulaziz bin Baz, littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar 8 shafi na 111, Abdulaziz ibn Baz ya ce idza taba sahiru taubatan sadiqa fi ma bainahu wa bain Allah nafa'ahu zalika inda Allah. Idan matsafi ya tuba, in dai tubar ta gaskiya ce tsakaninsa da Allah, ta wannan tubar za ta amfane shi. Me yasa? Sai ya ce fallahu yaqbalu taubata min al-mushrikin. Allah yana karɓan tuba daga wajen kafirai, kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Shura aya ta 25. Allah ya ce wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi. Allah shine wanda yake karɓan tuba daga bayansa. Kaga Allah ya haɗa duka bayi, yana karɓan tuba daga wurinsu. Sai Allah ya ce wa ya'fu an sayyi'ati. Allah yana yafe laifuka. Kaga Allah bai ware wani laifi ba. To sannan kuma suratul Nur aya ta 31 Allah madaukake ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. To don haka idan dai matsafi ya tuba, babu shakka Allah zai karɓi tubansa. To sai ya ce lakin fi duniya la tuqbal. Amma abin da galibin malaman suna suke cewa idan dai a nan duniya ne matsafi da aka kama sai ya ce na tuba, to ba za a karɓi tubansa ba. Ya ce ala sahih annahu yuqtal, za a kashe shi koda ya ce a tuba. Fa idza thabata hadha inda Hakim al mahkama annahu sahirun yaqtul, idan ya tabbata a gaban alkali cewa wannan mutumin matsafi ne, to wannan alkalin ya kamata ya kashe wannan mutumin. Walau qala innahu ta'ibun, ko da a ce matsafin nan zai gaya ma alkali a gaban kotu na tuba, wannan ba za a karɓi tubansa ba, sai an kashe shi. Abdulaziz ya ce idza qutila la yusalla alai, kuma idan aka kashe matsafi ba a mar sallah, wala yudfanu fi maqabirin muslim, sannan ba za a binne shi a makabartan musulmai ba. Kaga kenan ko da ya ce ya tuba ba za a karɓi tuban ba. Wanda yake gwada maka sihiri yana da hatsari, Allah ka raba mu da shi. Kuma yake cewa wasahihu inda ahlil ilmi anna sahira yuqtalu bi ghairi istitaba. Wannan ya zo cikin fatawar Abdulaziz bin Baz, ya ce abin da ya inganta na fatawar malaman sunna ita ce ba za a nemi tubar matsafi ba kafin a kashe shi. Ba za a nemi tuba ba, saboda wannan shine aikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan in ka dubi fatawar Lajina a mujallar na farko shafin 551, nan kuma za ka ga malamai suna cewa idza ata sahiru fi sihirihi bi mukaffirin, idan matsafi ya aikata abin da ke iya kafurta, Idan matsafi ya aikata abin da ke iya kafurta, to qutila liriddati, za a kashe shi saboda yayi ridda. Wa in sabata annahu qatala bi sihrihi nafsan ma'suma, idan ya tabbata cewa mutum ya yi kisa ta hanyar sihiri, qutila qisasan, za a kashe shi. Wa in lam ya'ti fi sihrihi bi mukaffirin, idan matsafi bai aikata abin da zai kafurta ba, lam yaktul nafsan, bai taba kashe wani ba, fa fi qatlihi bi sihrihi khilafin. Wannan shine wanda malamai suka yi saɓani game da kisan shi. Wa sahihu annahu yuqtalu haddan li riddatihi, ya ce abin da yafi inganta za a kashe wannan matsafin saboda ya yi ridda, ko da a ce bai taba kisa da wannan tsafin nashi ba, kuma ko da a ce bai aikata abin da ya kafurta shi daga musulunci ba. Wa hadha huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad rahimahumullah li kufrihi bi sihrihi mutlaqan, saboda waccan aya ta Suratul Baqara. Wannan dalilin yasa kaga malamai suke cewa in dai mutum yayi sihiri, to wannan sihirin babu ƙarami babu babba, kafirci ne. Kamar da Allah ke cewa wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Saboda haka muddin mutum ya koyi sihiri ko ya koyar da sihiri, to ya kafurta. Ala kufli sahiri mutlaqan, ba a cewa akwai ƙaramin sihiri ko akwai babban sihiri, babu wani bambanci tsakanin nau'ukan sihiri gaba ɗayansu. To wannan yasa malamai kake ganin ba sa ma ambatan neman tubar matsafi kafin ma a kashe shi. Kuma wannan zaka gani, kaga yana fatawar Lajna, yana fatawar Ibn Baz, yana fatawar Ibn Usaimin, yana mujallar 9 shafin 509, ya ce wal qawlu bi qatlihim, ya'ni as-sahara, muwafiqun lil qawaid ash-shar'iyya, cewa za a kashe matsafa ba tare da an nemi tubansu ba, wannan ya dace da ƙa'ida ta shari'a. Saboda me? Sai ce saboda matsafa masu barna ne a doron ƙasa, li'annahum yas'auna fil ardi fasadan wa fasaduhum min a'zamil fasadi. Barnan matsafa yana daga cikin mafi girman barna gaba ɗaya. Fa qatluhum wajibun alal imami, saboda haka yasa kisan matsafi dole ne ga shugaban musulmai, ba wai ya kamata ba ne, dole ne. To za ka ga wannan ita ce fatawar malamai gaba ɗaya. Tuban matsafi kafin a kashe shi, wannan bayi da wata hujja ingantacciya, illa dai neman sanin tsafin da ya aikata, tsafin mai iya kafurta mutum ne ko kuwa a'a. Idan tsafin mai kafurtawa ne, to babu shakka za a kashe shi. Idan tsafin baya kafurta mutum, sannan kuma bai iya kisan wani da wannan tsafin ba, to wannan shine wanda aka samu sabanin fahimta, wanda wasu malamai ke ganin za a nemi tubansa kafin a kashe shi. Amma fahimta mafi inganci, kowane irin sihiri mutum ya aikata ya zama kafiri. Kuma abin da malamai suke cewa, kafircin ba wai ƙarami ba, ridda ce, an bar musulunci. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.